Isa Randawa.
Wata mata ta auri mazaje guda biyu kuma suna zaune lafiya a cewar ta. Aure dai lamari ne mai mahimmanci a cikin al'umma na duniya daban-daban, inda mutane biyu ke ƙaunar juna kan amince su zauna tare don soyayya da taimakon juna. A Najeriya da mafi yawancin ƙasashen Musulunci, namiji ke auren mace, kuma galibi yana iya auren mace fiye da ɗaya idan yana da hali. To sai dai a yanzu zamani ya canza har ya kai ga wasu matan suna auren mazaje biyu ko ma fiye da haka, su zauna lafiya a gida ɗaya, su haifa musu yara. Wata mata mai amfani da dandalin sada zumunta ta wallafa hotunanta tare da maza biyu da yara, ta ce mazanta ne kuma suna zaune lafiya. Kenya Steben, mace mai maza biyu, ta ce har yanzu tana iya tsindimawa kogin soyayya da wani idan tasu ta zo ɗaya. Ta wallafa hotunan mazan nata guda biyu. Rakem Seku, mai bawa mutane shawarwari kan zamantakewar soyayya kuma marubucin littattafai, tana kiransu hubbi na ɗaya da kuma hubbi na biyu, wato miji na farko da miji na biyu. Har wasu lokuta take yi musu ba'ar cewa za ta ƙara miji na uku. Isa Randawa, Duniyar Labarai. Kar ku manta kuna da damar da za ku iya tallata hajar ku a cikin shirin namu na Duniyar Labarai, sannan kuma za ku iya ziyartar fejin mu na Duniyar Labarai a YouTube channel, ku yi subscribe, ku danna ƙararrawa domin samun zafafan labarai da zarar mu ɗora. Mu kasance lafiya.